To wannan yasa muke kawo musu hujjoji. Kuma kamar yadda na faɗa, Ƙur'ani ya zo da wasu ayoyi da yawa da suka nuna dole sai mun yi amfani da littafan Kirista sannan za mu iya kiransu cikin addini. Su fa ba su yi imani da ƙur'aninmu ba. Kullum abin da ake ɗora su a kai shine mu ƙur'aninmu yana zagin su, yana kawo ta'addanci, yana muzanta abubuwa na rayuwa. Abin da ake ɗora su a kai kenan. Bayan Alƙur'ani mai girma, a cikin Kiristocin ma akwai waɗanda suka karance shi har yanzu ba su musulunta ba. Akwai Karen Armstrong, wata mace ce tana nan ta rubuta littafi, ta yi wato tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta karanta Ƙur'ani da kyau, ta fahimce shi, kuma ta yi maganganu masu kyau a kansa. Akwai wasu ma da yawa. To kaga kenan dole sai mun yi amfani da littafin Kiristoci mun nuna musu Ƙur'ani gaskiyarsa, kuma mun nuna musu gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya nuna mana a cikin littafan da suke hannun Kiristoci akwai bishara zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Bible ɗin nan hadisinsu yake, a cikinsu ya fiƙihunsu yake, a cikinsa tatsuniyarsu take, a cikinsa dare 1001su yake, kowane abu an ɗiba an zuba a ciki, da maganar Allah da maganar.
Cikakken shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna AD Plus Hausa.